إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، إن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، نعوذ بالله منها. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Barkanmu da saduwa a yammacin Juma'a a wannan masallaci mai albarka, masallacin Almanar da ke unguwar Rimin garin Kaduna, inda muke gabatar da karatun littafin Masailul Jahiliya allati khalafa fiha Rasulullahi ahlal jahiliya na babban malami a Sheikh Muhammad Ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala. Yau rana ce wacce ta yi daidai da 12 ga watan Rabi'u Thani, 13 ko? 14 ga watan Rabi'u Thani bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam shekara 1443, wanda ya dace da 19 ga watan 11 shekara 2021 daidai miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Mun tsaya a shafi na 80, za mu tashi shafi na 80, matsala ta 11, i'timaduhum ala al-qiyas al-fasidi wa inkaru al-qiyas as-sahihi, al-mas'alatani al-hadiyata ashara wa thaniyata ashar. Malam ya ce mas'ala ne guda biyu a haɗe a nan wurin, da na 11 da na 12. Mas'ala ta 11 ita ce a itimaduhum al-istidlalu bil qiyas al-fasid, kafa hujja da ƙiyasi wanda yake ɓatacce. An gane ko? Kafa hujja da ƙiyasi ɓatacce. Sai su yi ƙiyasi ba daidai ba in sun tashi yin ƙiyasi, ka ƙaulihim, kaman faɗinsu, in antum illa basharun mithluna. Suna wai mai da martani ga annabawa lokacin da suka kira su zuwa ga tauhidi, cewa ai ku ba wani abu ba ne face ‘yan adam ne kaman mu. Ma'ana sun yi ƙiyasi cewa ba zai yi ɗan adam kaman su a bashi wani saƙo, Allah ya aiko ɗan adam kuma da saƙo ba. Bai kamata a aiko jinsi irin na ɗan adam ba. Muna ci yana ci, muna zuwa kasuwa yana zuwa kasuwa. An gane? Har suna ce mali hadhar rasuli ya'kulu ta'ama wa yamshi fil aswaq. Suna ce to wani irin manzo ne wannan, a ce shi ma yana cin abinci yanda muke ci, kuma yana zuwa kasuwa yanda muke zuwa. Su suna ga da cin abinci da zuwa kasuwa bai kamata ga manzo ba. An gane? Wannan wani kiyasi ne sai suke annabawa raddi cewa ai ku mutane ne kamar mu. To kun ga wannan kiyasi ne wanda yake ɓatacce, saboda na farko dai a 'yan adam ɗin bayan da za a yi ka kalli wani ka ce ma daidai kake da shi. An gane? Da suka ce ku 'yan adam ne kamar mu, to ba haka ba ne, saboda annabawa 'yan adam ne amma ba kaman kowa ba, saboda Allah ya riga ya ɗaga darajansa akan sauran 'yan adam, su ne grade 1. An gane? To cewa da suka yi ku 'yan adam ne, da sun yi shiru a nan, amma suka ce misluna, kaman mu, kuskure ne. Ba wanda zai kalli manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ya annabi mutum ne kamana, ka yi kuskure, saboda kun yi daidai wurin kira sunanku 'ya'yan adam, amma ba zai yiwu ka haɗa kanka da shi ka ce kaman ka yake ba zai yiwu ba, saboda darajan ba ɗaya ba ne. Saboda haka cikin annabawan ma wasu sun fi wasu daraja, wanda ya fi kowa kuma shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To kun ga wannan kiyasi ne ɓatacce, tun a farkon gina shi ma ya zama ɓatacce. Sannan suna tunaninsu na biyu cewa ma wai bai kamata a turo manzo daga cikin 'ya'yan adam ba, shi ma ɓatacce ne. Saboda yanzu suna so ne a turo aljani cikin mutane misali, sai a turo mu da za a ma wa'azi yanzu sai a turo mana aljani ya zo nan kuma a siffan shi na aljani, ya kuke gani wa'azin zai yi kuwa? To in sun ce a turo mala'ika ya ma aljani da ɗan adam wa'azi kuma ya zo a siffan shi na mala'iku, ba zai yiwu ba.
Shi yasa Allah ya ba su amsa a cikin Suratul Isra cewa law kana fil ardi mala'ikatun yamshuna mutma'innina lanazzalna alaihim minal mala'ikati basharan rasula. Da a ce dan adam a mala'ika zai iya tafiya a doron ƙasa lafiya lau, yanda kowane ɗan adam ke tafiya ba tashin hankali, kowa zai gan shi ba zai damu ba, kuma duk inda ya taka ba zai rugurguje ba saboda girman shi. To Allah ya ce da na aiko musu da mala'ika ya zamto annabi. An gane ko? La nazzalna alaihim minal mala'ikati malakan rasulan. Da mun aiko musu da mala'iki ya zama mi annabi. Amma tunda ba jinsin 'ya'yan adam ba ne, ba su saba ganin shi ba, to kiyasi ma ɓatacce ne ka ce a aiko mala'ika cikin 'ya'yan adam, saboda ba za a zauna lafiya ba, ba wa'azin za a yi ba, kuma wani yana ganin shi shikenan ya bar duniyan kenan. Saboda haka Allah ya aiko ma mutane manzanni daga cikin jinsinsu. Kuma sai Allah ya ce ma bayan ma aiko muku 'ya'yan adam 'yan uwanku, kuma kowane ɓangare yanzu a turo musu manzo, kuma wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumihi liyubayyana lahum. Sai an aiko muku wanda yake yana jin irin yaran ku. In Hausawa za a turo ma manzo, to ba Haushe za a turo musu. Idan Yorubawa ne, su ma za a turo musu Bayarabe dan uwansu, saboda su dinga fahimtar shi clearly. An fahimta? In ba haka ba aiki biyu zai yi kenan. Idan ya zo cikinsu sai ya koyi yarensu, sannan ya zo musu da risala. A daga jinsinsu za a aiko musu da shi wanda yake cikinsu. An fahimta? Don akwai ƙabilun ma da in ba ɗansu ba ma ba wanda zai musu wa'azi su karɓa. In wani ya zo musu da sabon abu kuma ba yarensu ba ne shi, ba tsatsansu ba, ba su karɓa ba. Daga cikin tsaron da annaba suke samu, ana aiko su ne daga cikin jinsin mutanensu, kuma an duba gidan da ya fi kowanne daraja, ɗan gidan, ɗan dangi, manyan dangi da ba za su taɓa bari a taɓa shi ba, sai a turo daga cikinsu. To kun ga su za su fara ba shi kariya ko don ƙabilanci da kaza da kaza. An gane? Kuma wasu su karɓa ko saboda wannan su ma kuma su dinga ba shi kariya. An fahimci wannan ko? Ba zai yiwu Allah ya aiko manzo cikin mutane ba irin yarensu ba, kuma ko ya fito cikin gida wanda yake gida mai bad record, mummunan gida ko ƙaramin gida da bai da wani tasiri. An fahimta? To su kiyasin da suka yi wannan ɓatacce ne ta wannan fuskoki guda biyu. An gane ko? Na farko suna tunanin annabawa daidai suke da su, to ba daidai ba ne. Kawai sun haɗa suna na bashariya cewa dukansu jinsi ne na ɗan adam, amma kuma darajarsu bai yi daidai da na annabawa ba. Sannan na biyu kuma shine cewa suna ganin bai kamata a turo jinsin ɗan adam ya ma ɗan adam wa'azi ba, sai dai a turo mala'ika ko wani, shine za a fi jin wa'azin. Wannan ma kuskure ne. In ana son a amshi wa'azi shine a turo ɗan gida kuma jinsi na wannan jinsin abin da ake so a wa'azi. An fahimci wannan? Sannan na uku kuma shine su sani ma shi Allah yana zaɓen abu ne, kai ka san hikiman ko kar ka san hikiman, akwai kuma hikima a ciki. Duka ayyukan Allah akwai hikima a ciki. Duk wanda Allah ya zaɓo ya ce shi zai yi abu, to shi ya fi dacewa, ko ka san ta hanyar da ya dace ko baka sani ba, shi ya fi dacewa. Al'amari na Ubangiji in yayi abu ko akwai hikima a ciki. To su sun jahilci hikiman ne, amma kuma duk mutum mai hankali, salimin hankali, ya san kiyasin su ɓatacce ne, ko da ba a koma ga maganan cewa Allah ne kawai ya zaɓe su ba. An fahimci wannan? Na biyu, matsala ta biyu, inkarul qiyasi sahih. Suna yin inkari kuma na ƙiyasi, lafiyayyen ƙiyasi, su sai su yi musun shi. Su in za sun tashi ƙiyasi za su yi mummuna, kai da kai kyakkyawa kuma sai su dinga ganin cewa bai dace ba. Wal jami'u li hadha wa ma qablahu. To abin da yake hada wannan wancan ya jawo wa'annan suke inkarin kiyasi mai lafiya kuma suke tabbatar da mummunan kiyasi shine adamu fahimil jami'i wal fariq, rashin fahimtar abin da ke hada abubuwa guda biyu da abin da ke rarraba su. Yana cikin sharaɗin kiyasi shine a san meye ya haɗa wannan da wannan kuma meye ya bambanta su, kamun a ce wannan yayi daidai a yi kiyasin shi akan wannan. Kaman misali yanzu da malamai suke kafa hujja da ayoyin giya da hadisan giya su haramta wiwi da wasu abubuwa masu bugarwa. To ba su yi haka ba yadda suka san meye ya haɗa giya da wiwi, menene kuma ya raba su. An gane? Sai suka gane babban abin da yasa aka haramta giya shine maye ko? To kuma shi ma akwai shi a cikin wannan wiwi din. Kenan an samu babban abin da hikiman da Allah ya sa ya haramta wancan Kun ga an ce daga cikin ayoyin da suka fara step by step da aka bi na hana shan giya, akwai la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun. Kar ku sha giya, kar ku yi sallah alhali kuna maye, kar ku kusanci lokutan sallah ma kuna maye, sai kun san abin da kuke faɗi. An gane? Saboda a zamanin manzo sallallahu alaihi wasallam an samu wani yayi sallah ya gama, ya juyo ya ce a ƙara muku, ya ce musu, tambayi mamu, ya ce kuna son ƙari ne? In sun ce eh, zai koma a ci gaba kawai. To sai Allah ya saukar da la taqrabu salata wa antum sukara, kar ku dinga kusantar sallah alhali kuna maye. An gane? To wani step ne aka bi. Farko ma ba wannan ayan Allah ya fara, farko an fara yin abin ne indirect, shagube, ba a yi maganan ma maye ko wani abu ba kawai. Sai aka ce daga cikin abubuwan da kuke amfani da shi kuna yin giya, akwai abin da yake mai amfani, akwai kuma mara amfani. Sai dai aka to kun ga an ce akwai wani abu mai amfani, sai aka yi shiru. To wasu cikin sahabbai suka fara tunani, ah, tunda akwai wani kenan, akwai kuma wanda bai da amfani kenan ko? Sai suka fara tunani tun a nan wasu suka bari. Sai aka zo kuma la taqrabu salata wa antum sukara, sai wasu suka ce to mu za mu dinga sha bayan asuba, tunda akwai nisa tsakanin asuba da azahar. Sai mutum ya sha iya shan shi bayan asuba, saboda ya san za ta sake shi kan azahar. Kun ga ai bai saba ma aya ba ko? Tunda an ce kar ku zo sallah ne kuna maye. Sannan za su zai wani kuma zai sha bayan isha'i, kamun asubahi yana da garanti zai warke, kan asuba ya farfadu sai ya yi. To amma wasu tun a nan kuma suka ce kai, duk abin da aka ce kar a je sallah ana yin shi fa ba alkhairi ba ne, sai suka daina. Kun ga an rage yawa. To daga ƙarshe kawai sai aka ce kuma ita fagiyan nan tana da amfani, tana da cutarwa, amma fa cutarwanta ya fi yawa. An gane? To a nan kuma yau suka ce a tun da har cutarwan ya fi yawa, ganci yanzu an mana tabbas cewa fa tana cutarwa kenan, kuma har cutan ya fi yawa da yawa, sai suka daina. Ƙarshe wanda suka su kuma suka tsaya a kai sai da ayan nan ta zo na hani gaba ɗaya kawai, innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlamu rijisun min amali shaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Haka ne, wannan ita ce ƙarshe na haramci. An ba abin step by step ne. To abin da yake cikin giyan nan maye, to yana cikin sauran abubuwan da malamai suka haramta na zamani wanda hadisi ko kuma aya bata zo ƙuru-ƙuru a kansu ba, zamanin annabi ba a san su ba, irin su codeine da irin su kashin ƙadangare da abubuwa dai da yawa da marasa ikon sayan wannan ya sunan shi koken, saboda da koken tana da arha da fa yan koken sun yi yawa. To amma da shike ita tana sai wanda ya ci ya tada kai ko, sai ana ta nemo alternative nata, sai a ne a to a nemo kaza, a nemo kaza, me kaza. To wannan duk abubuwan sai a ce halal ne dukansu, tunda ba sunan su giya ba, ai ba zai yiwu ba. An fahimta? To me ya haɗa giya me da wa'annan su codeine su me shine me illan babba ita ce maye ko? To sai a duba, kun ga jami' kenan ko, sai a duba ko meye ya rarraba su. An gane? To su wa'annan in za su yi kiyasi, su arnan jahiliya ba sa kallon wannan, sun jahilci wannan, shi yasa abin da ya kamata su yi kiyasi a kai sai su ƙi yi, wanda kuma bai kamata su yi ba sai su yi. Sun fahimci aljami'u wal farik, abin da yake haɗa abubuwa da abin da ke rarraba su. An gane ko? Almas'alatul hadiyata ashar itimaduhum alal qiyas al fasid, dogaransu akan qiyasi batacce, wa inkarul qiyasi sahih, sai kuma su yi inkarin ingantaccen qiyasi, sai su yi inkarin shi, sai musun shi. Wal qiyasu inda al usuliyina naw'ani. Mala ya ce qiyasi a wurin malaman usulul fiqh ya kasu biyu, nau'i biyu ne. Qiyasu illatin, akwai qiyasi na illa wanda za a faɗi, za a auna abin ne akan illa, a ga meye illan da yasa aka haramta giya, maye ko, to sai a ga a wancan abin akwai, sai a abin nan. An gane? Shi ma sai a haramta shi da ayoyin da suka haramta giya misali. Wa huwa ilhaqu far'in bi aslin, shine a riskar da reshe zuwa ga asalin shi. Asali na haramcin maye shine mai giya. Ayoyin giya su ne asali ga haramta duk wani abu yake da maye. To duk wani abu da ya zo ya rassattu a ƙarƙashin maye, ko meye sunan shi kawai, sai shi ma ya bi ɗan uwan shi.
Me dan uwan nashi? Giya ko? Duk wani abu da ya zo a zamanin nan zai zama kamar reshe ne na giya in dai yana bugarwa. Shi ma sai a ce ya bi giya kawai wurin duk ayoyin giya sai mu sauke mai. Shine qiyasu far'in bi aslin. An ga fil hukumi li jami'in bainahuma. A haɗa reshe da asali wurin hukunci saboda wani abu da ya haɗa tsakaninsu. Fa in ikhtalla shartun min shurutihi fa huwa qiyasun fasid. To wani ɗaya daga cikin sharuɗa na ƙiyasin ya zamto ya ɓaci, to ƙiyasin zai zama ɓatacce. La yu'tamadu alayhi fi ithbati hukmin min al-ahkam. Ba za a dogara kan wannan ƙiyasin wurin tabbatar da wani hukunci daga cikin hukuncen-hukuncen addini ba. Wa hadhihi mas'alatun khatira. Mala ya ce wannan mas'ala ce mai matuƙar haɗari, tana da haɗari sosai. Wa awwalu man marasa al-qiyas al-fasida Iblis. Okay, ya qulu Ibn al-Qayyim, ko Ibn al-Qayyim na cewa game da ɓataccen ƙiyasi da haɗarin ƙiyasi: aktsaru dalalatin nasi innama huwa bi sababil qiyas al-fasid. Mafi yawan ɓace-ɓace na mutane, ƙungiyoyi da suke ɓacewa, yawanci sabab dalilan shi shine ƙiyasi ɓatacce. Sai su yi ƙiyasi wanda yake ɓatacce, sai ya sanadiyan ɓacewansu. Wa awwalu man marasa al-qiyas al-fasid Iblis. Sai ya ce wanda ya fara yin ƙiyasi ɓatacce shine Iblis, shedan kenan. Lamma amarahu Allahu bisujudi li Adam, lokacin da Allah ya bashi umarni cewa yayi sujada ga Annabi Adam. Wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li Adama fasajadu illa Iblisa aba. Ko ku tuna lokacin da muka ce ma mala'iku su yi sujuda ga Annabi Adam, duk suka yi, sai Iblis kawai ya ƙi. To yana da wata hujja da ya riƙe ƙiyasi, yayi mummunan ƙiyasi, cewa yayi qala ana khairun minhu. Daga cikin hujjan da ya ba Ubangiji ya ce ai ni na fi shi alkhairi, ni ne sama da shi. Saboda me? Khalaqatani min narin, ai ni ka halicce ni ne daga wuta, wa khalaqatahu min tin, shi kuma ka halicce shi daga laka, yumbu. To shi a tunanin shi, shi Iblis, cewa yumbu ya fi da wuta ta fi daraja fiye da lakan nan a tunanin shi. To amma ka yanzu da a ce ka miƙa hannunka a baka wuta da ka miƙa a sa ma yumɓu, wanne ka fi so? Eh, miƙo hannunka a sa ma ɗaya daga cikin waɗannan, wanne za ka zaɓa? Ko a ce buɗe aljihunka a zuba ma ɗaya, wanne za ka zaɓa? To kun ga ashe abin da zai ƙona ka za ka haɗa shi kuma da wancan wanda akwai alkhairai ma da dama a cikin shi. An fahimci wannan? Saboda yumɓu ba a raba shi da ruwa, ko mun sani duk rayuwar ɗan adam ba ta yiwuwa ba ruwa. Ko rijiya ake haƙawa, da an fara samun yumɓun ana sa rai da me? Ruwa. To kun ga ashe ita albishir ne na alkhairi. To amma wuta kuma fa, kowa ya ji an ce wuta, ai shi ma ya san ba zaman lafiya. An fahimci wannan ko? Yaz'umu anna an-nara khairun min at-tin. Wai shi yana raya cewa wuta ta fi alkhairi, ta fi daraja fiye da laka. An gane yumbun nan. Fa yakunu huwa khairan min Adam. To tunda haka ne, tunda ya gina kiyasi akan haka, kenan zai zama shi ya fi alkhairi fiye da Annabi Adam, tunda shi daga wuta ya zo, kuma a nashi kiyasin wuta ta fi laka alkhairi, shi kuma Annabi Adam daga laka, yumɓu ne. Li'annan nara muhriqatun ko bal at-tinu khairun minan nar. Mala ya ce to ba haka abin yake ba. Wannan lakan da ya rena yake ce bata kai wuta daraja ba, ta fi alkhairi fiye da wuta. Li'annan nara muhriqatun, domin ita wuta mai ƙonawa take yi, tana ƙona abu ne, an gane ko? Destroying take yi, an gane? Mutlifa lil ashiya'i, tana halakar da abu ne, ta ɓata shi ita wuta. Amma tsinu fa huwa yumbitul ashiya, amma shi laka da yumɓu yana tsiro da abu ne ma. In ka shuka abu a kan yumɓu zai saurin fitowa ma, saboda kullum ba ta rasa damshi. Wal buzur, haka nan iri ma, in ka sa iri a ciki na wani abu, cikin lokaci zai fito, saboda alherin da ke ciki, ni'iman da ke cikin lakan na ruwan da ke ciki. An gane? Wa fihi khairun linnas, kai a cikin shi akwai alkhairi mai yawa ga mutane, ga ɗan adam. An gane? Falau zahabna ila alqiyas la qulna, to da qiyasi ma za mu je mu yi na gaskiya, za mu ce at-tinu khairun minan nar, ai shi lakan nan ya fi alkhairi fiye da wuta, haka ya kamata. Ma'a anna li'timada laysa huwa ala alqiyas, duk da cewa abin da za a dogara a yi abu umarnin Allah ai ba kiyasi ba ne. Yanzu Allah ya ce kai abu, sai ka yi kiyasi sannan za ka bi.
To ya ce to ko da kiyasin za a bi ma, kiyasin Iblis ɓatacce ne wanda ya yi. Amma duk da cewa abin dogaro ma ba wani kiyasi ba ne. In Allah ya ce a yi abu, yi ake yi. Ka tabbatar kawai duk abin da Allah ya ce ka yi akwai hikima. Shin ka san hikiman ko ka jahilci hikiman? Kawai ka yi ɗa'a. Ɗa'an nan shine zai fisho ka, ba wai wani kiyasi ba. An gane ko? Balil i'timadu ala ikhtiyari Allah subhanahu wata'ala wa tafdilihi. Kawai abin dogaro shine zaɓin Allah. Shi Allah shi ya zaɓi waye? Ya zaɓi Annabi Adam, ya fifita shi kan wa? Iblis. To bai kamata ya yi tunanin wai dan an halicce shi daga kaza, wannan daga kaza, ba zai bi umarnin wanda ya halicce shi ba. Dukansu waye ya halicce su? Allah ko? To me yasa Allah zai ba shi umarni ya tsaya wata kiyasi wacce ba za ta kai shi ko ina ba? An gane ko? Shine ai kawai abin dogaro shine zaɓin da Allah ya ma Annabi Adam da kuma irin fifita shi da yi. To kun ga irin ansan da za mu ba masu cewa me yasa za su da su da annabawa duk ɗaya suke. Kun ga na farko dai ba duk ɗayan suke ba. Allah ya fifita annabawa akan sauran mutane, haka ne ko? Balil i'timadu ala ikhtiyari Allah subhanahu wata'ala wa tafdili, wa huwa subhanahu wata'ala yaf'alu ma yasha'u wa yakhtar. Kuma Allah shine yake aikata abin da ya so, wa yakhtar, kuma yana zaɓin wanda ya so. In Allah ya zaɓe ka kan abu, ba wanda ya isa ya sauko da kai ko ya hana ka. In kuma Allah bai zaɓe ka ba, kai ba ka taɓa zaɓen kanka ba ko ka sa a zaɓe ka. Allah shi ke zaɓi. To in Allah ya zaɓa annabi ya fifita shi, ba yanda ka iya, sai dai ka bi shi ka zauna lafiya. An fahimci wannan ko? Saboda haka abin da ya fara halakar da Iblis kenan, tunanin shi kawai shi wai ya fi Annabi Adam daraja, saboda haka ya saba ma mahaliccin shi akan wannan mummunan kiyasi. La tirada alaihi, ba wai a dinga bijiro ma zancen Ubangiji da wasu abubuwa ba. Walahul hikmatul baligha, sannan Allah shi ke da hikima wacce take makura, cikakkiyar hikima. An gane? Subhanahu wata'ala, mai tsarki da ɗaukaka. Duk abin da Allah ya yi akwai hikima a ciki. Shin ka san hikiman ko baka santa ba, kawai ka yi ɗa'a. Akwai hukunce-hukuncen addini wanda kai za ka yi ne, sanin ma dalili sai ka je lahira. Amma tun da Allah ne ya ce ka yi, kawai ka yi ɗa'a. Yanzu wani zai yi tunanin ba shi bai ga hikiman halittar sauro ba wallahi. An gane? Zai ga kawai sauro bai da amfani a duniya. To amma kuma sauran kila yana da amfani kai wanda baka sani ba. Kila yana hana ka sukuni, ka tashi ka ce kai tunda sauran na ya dame ni ma barin yi nafila ma wallahi. An gane? Akwai wanda na sani shi in ka kawo mai magani ma ya fesa ma sauro, sai ka ji ya ce wai shi ba zai kashe su ba wallahi. Wai saboda bayan Allah ne kuma suna taimakon shi, suna hana shi sakewa ya yi ta bacci. Su ke sa shi ya dinga tashi yana ibada. In ya ji sauro ya yi yawa kawai sai ya tashi, sai ya fara sallah, ya ce da ya yi ta baccin ba daɗi ma ya gumma a yi sallah. Amma wata rana kawai sai na gan shi ya ce kai Malam Ismail, ina kake? Da Allah je ka nemo min fiya-fiya mai ƙarfi. Wallahi ya ce nemo mai fiya-fiya, madaran fiya-fiya. Na ce me ya faru? Ya ce bayan Allah nan sun hana ni sukuni, sun wuce gona da iri, sun yi yawa da yawa, barin rage su. Saboda abin ya kai mai makura, ya ce kai yau fa bari ya bi ta jama'a shi ma ya yi kisa. Daga cikin abin da ya sa bai son kashe sauro, yana taimakon shi, sannan bayan Allah ne bai kamata a yi ta kashe su ba. To amma daga baya kun ga shi ma ya ɗan taɓa, saboda sun kai shi makura. To kar ka ɗauka ba hikiman halittan wani abu. Duk abin da Allah ya halitta, ko ka san hikiman ko baka sani ba, akwai ta. An fahimta? Saboda haka Allah shi ke da hikima wacce take na ƙarshe. Kazalika almushrikuna qasu hadha alqiyas. An gama maganan Iblis, an kawo maganan kuma jahiliya, mutanen jahiliya da suke bijire ma annabawa, su ma sun yi irin wannan kiyasi. Lamma kazzabur rusula, lokacin da suka ƙaryata manzanninsu, qalu, suka ce in antum illa basharun mithluna, ku ba wani abu ba ne face yan adam kaman mu, mutane ne kaman mu. An gane ko? Istadallu bi bashariyatihim ala adami sihhati risalatihim. Sun kafa hujja da kasantuwan annabawa 'yan adam kaman su akan ɓata wai ingancin wannan manzancin nasu, cewa wannan manzancin ba daidai ba ne, saboda kawai me? Saboda ya ɗan adam ɗan uwanmu zai zo mana da wani abu sabo ya ce daga Allah yake. An fahimci wannan? Su suna ganin da manzanni da kuma mabiya manzannin duk ɗaya suke, Ba wani daraja da ya fifita wani akan wani, wannan kuma kuskure ne. An gane? Wani malami na cewa wa mablagul ilmi fihi annahu basharu wa annahu khairu khalqillahi kullihimu. Makuran abin da aka sani game da manzo sallallahu alaihi wasallam, ƙarshen ilimi shine cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɗan adam ne, ɗan adam ne, wa annahu khairu khalqillahi kullihim, amma fa shine mafi daraja da alkhairi na 'ya'yan adam gaba ɗayansu. Duk wani halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya fi shi, shine sama da shi. An gane? To kun ga ya nuna cewa a jinsi ba aljani ba ne, ba mala'ika ba ne shi, haka ne, ɗan adam ne, amma kuma a 'ya'yan adam ɗin shine yafi kowa daraja. An gane? To su wa'annan mabiya manzannin wai sun kafa hujja da cewa ya za a turo musu 'ya'yan adam kaman su, muna aure yanda yake aure shi ma yana yi, yana zuwa kasuwa ya yi kasuwanci. To har yau akwai masu wannan tunanin fa, da an ga malami a malam haddaku, da an ga malami a kasuwa, malam akar makalla haddaku, an ɗauka malami bai neman kuɗi. An gane? Inda ya kamata a ga malam kawai a makaranta, in an zo neman kwangila ko wani abu a ga malam ya ce haba akar makallahu, haba Allah ai ba girman ku ba ne, ku ta mana wa'azi kawai ku yi ta kaza. An gane? Amma neman duniya malam bai san duniya ba. To mu kuma mun san ba haka addini ya ce ba. Wabtaghi fi ma ataka Allahu ad-daral akhirata wala tansa nasibaka min ad-dunya. Ka nemi lahira daga cikin duk abin da Allah ya baka, amma kar ka manta da kuma rabanka na duniya. Kuma rashin neman duniyan ma shi ya halakar da wasu malaman. Sun zauna kawai sai mabiyansu sun kawo musu. To kun ga wata rana sai ta haɗa wasu bayanai wanda ba haka ba ne dan su motso mabiyan su kawo, ko ba haka ba ne. Kuma ya za a yi su faɗi gaskiyan da kyau in ya zamto cewa su sai an me baka za ka iya zare mai ido ka gaya mai abin da ya dace. To amma in zai nema ka nema kai ma, kuma in kun dawo wurin karatu ka faɗa mai ai zai yadda ko? Amma ka zauna ka ce a'a kai sai ya baka, to kun ga ƙila gaskiyan ma ba ta samu gurbi ba a zuciyan shi. Kun fahimci wannan? To ku duba rayuwar annabawa, Allah yana nuna mana mahimmancin nema ne. Sai zama annabawa ma suna zuwa kasuwa, ana neman kuɗi da su, suna aikin hannu yanda ake yi. An gane? Har Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ai mun sani cewa yar alghanama li ahli Makka, ko yayi kiwon dabbobi ga mutanen me Makka, dan a nuna mana mahimmancin nema. Saboda haka su wayannan suna kiyasin cewa ya za a yi wanda mu ci abinci ya ci, mu je kasuwa ya je kasuwa, mu yi aure ya yi aure. An gane? Kuma wai a ce shine an fifita shi akan mu zai dinga gaya mana wasu saƙo, wanda kuma abubuwan suna ganin akwai nauyi a cikin wasu abubuwan. Ka yi sallah sau 5, ka raba dukiyanka, ka cire kashi 1 cikin 40 ka ba da, ka yi kaza, ka yi kaza. Suna ga kuma ɗan adam irinsu ya zo musu da abin, kuma a tilasta a ce dole ne ma in baka yi ba za ka shiga wuta. To sai suna ganin ba zai yiwu ba. An fahimci wannan? To shine ya ce su ma sun kafa irin wannan kiyasin, istadallu bi bashariyatihim ala adami sihhati risalatihim. Sun kafa hujja da dan adamtakan manzanni akan wai bacin saƙon da suka zo da shi daga Ubangiji, li'anna risalata la tasihu fil bashari bi za'mihim. Suna ganin manzanci bai dace ga jinsin dan adam ba a irin tunaninsu. An gane? Wa hadha qiyasun batilun. Mala ya ce wannan ɓataccen qiyasi ne, li'annahu qiyasun ma al-fariq, domin an yi qiyasi ne abin da yake ɓatacce, bai dace da abin da aka yi qiyasi a kan shi ba. An gane ko? Li'anna rusula faddalahum Allahu ala ghairihim, domin su manzanni Allah ya fifita su akan duk waɗanda ba su ba, su suka fi kowa daraja a 'ya'yan adam. An gane ko? Wastafahum, Allah shi ya zaɓe su, wakhtarahum, ya kuma zaɓe su dai cikin mutane. Wa huwa a'lam, shi ya fi sani subhanahu wa ta'ala bi halihim, shi ya fi kowa sanin halayensu kuma ya zaɓo su, shi ya san su suka fi dacewa ya zaɓen ko. Wa salahihim lirrisala, kuma shi ya fi sanin dacewansu da wannan manzancin ya zaɓo su. Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas. Allah yastafi rusulan, Allah yana aiken 'yan saƙon shi minal mala'ikati, daga cikin mala'iku. Ai ya zaɓi Jibril ko, yana ba shi saƙo na mai wahayi. An fahimci wannan? Shine irin saƙon, kowa da irin nashi saƙon.
Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan. Allah yana zaɓen daga cikin mala'iku, yana zaɓen manzanni, wa minan nas, yana zaɓe kuma daga cikin mutane. Inna Allah sami'un basir. Lalle Allah mai ji ne, basirun mai gani. Ya'lamu ma baina aidihim wa ma khalfahum. Allah ya san abin da ke gaba gare su da abin da ke bayan su. Da abin da za su aikata ya sani, abin da suka riga suka aikata da ya sani, kuma ya san zuciyarsu nan gaba, shi yasa ya zaɓe su. An fahimci wannan ko? Walihadha lamma qalu li rusulihim, saboda haka lokacin da kafirai suka ce wa manzanninsu, in antum illa basharun mithluna, ku ba wani abu ba ne face 'ya'yan adam kaman mu, turiduna an tasudduna amma kana ya'budu aba'una, kuna so ku kange mu daga abin da iyayenmu suka kasance suna bauta mawa. Fa'atuna bi sultani mubin, saboda haka in kuna so mu yadda da ku, ku zo mana da wani hujja bayyananne. Qalat lahum rusuluhum, sai manzannin nasu suka ce musu dan su ba su amsa, in nahnu illa basharun mithlukum, eh lallai mun yadda da faɗin ku, mu ba wani abu ba ne face mutane kaman ku, mu jinsin ku ne ƴaƴan adam. Walakin Allah, sai dai inda bambancin yake, shi Allah ya munnu ala man yasha'u min ibadihi, yana yin baiwa ga wanda ya so daga cikin bayinsa, sai ya ɗauke ka ya fifita ka akan sauran. To mu ya fifita mu da manzanci. An fahimta? Suna nuna ma mabiyansu mu Allah ya zaɓe mu daga cikin ku ne, amma ya fifita mu da irin wannan saƙon da ya ba mu. Yanzu ba mu zama ɗaya ba kenan, mun zama ɗaya ne wurin kasantuwan mu 'ya'yan adam, amma darajar mu kuma ba ɗaya ba. Allah ya fifita mu da wani saƙo da bai baku ba ku. Taqulur rusul, manzannin suna cewa Allahu faddalana, Allah ya fifita mu bi annahu manna alaina, domin yayi mana baiwa, wa ikhtarana, ya zaɓe mu lirrisalati, domin man isar da saƙon shi, shine risala. An gane? Ba kowa Allah yake zaɓi ya bashi wannan ba, sai wanda ya zaɓa. Kuma ba kaifin basiranka da iya neman ka da tsaban karatunka zai kai ka ga matsayin annabci ba. An gane ko? Annabci zaɓi ne na Ubangiji kawai, ba wani daraja da zaka kai da ibada da ilimi sai ka tashi ka koma masaki na annabi, ba zai yiwu ba. An gane? A cikin mutane akwai mutane, akwai muslimun, akwai mu'minun, akwai kuma as-siddiq. An gane? Martaba na ƙarshe ita ce annubuwa, annabiyu awir rasul ko? Annabawa da manzanni su ne suka fi kowa daraja, sai as-siddiqun, wanda suka yi matsayin as-siddiqun. An gane? Daga su kuma sai al-muhsinun, wanda suka kai matsayin ihsani kenan. Daga ciki akwai kuma na ƙasa su ne al-mu'minun, wanda suka yi matsayin imani. Wanda suke ƙasa-ƙasa su ne al-muslimun, wanda suke da mataki na Islam kawai. An fahimta? To wannan su ne maratib, darajoji da ake da su, rank da ake da su a addini. To duka wa'annan hudun na ƙasa, da Islam da iman da ihsan da kuma kasa zama Siddiq, wannan abu ne wanda daraja imaninka da yawan ayyukanka na ƙwarai da iliminka zai iya kai ka wannan matsayin duka. Ulaika alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihina wa hasuna ulaika rafiqa. Mun kuma san shuhada su ma wani abu ne wanda Allah sai ya zaɓe ka kike zama shahidi ko? In Allah ya zaɓe ka sai ya azurta ka da me? Da shahada. Wanda kuma Allah bai zaɓe shi da shahadan ba, zai yi ta zuwa gwagwarmaya kala-kala don ya samu, amma kuma daga ƙarshe sai ka ga ya rasu a asibiti ko kuma wani abu makamancin wannan, ya yi ciwo ya rasu a asibiti. An gane wannan? Ko wani dalili da ya sa ya mutu wanda ba na shahadan ba, sai Allah ya zaɓe ka shi shahada. An gane? Haka nubuwa. An gane? Nubuwa bayan da za a yi wai saboda ibadanka ta yi yawa, iliminka ya yi yawa, wani kai darajar shi kai wannan wallahi ya sai dai a ce mai annabi, ba zai yiwu ba. Allah ne kawai yake zaɓi ya ba mutum, kuma ba a tambayan Allah me yasa, shi ya fi kowa sanin abin da ya dace. Ku ba ku iya sanin gidan da ya dace da risala ko nubuwa ba, Allah kaɗai ya sani. An fahimci wannan ko? Ba saboda haka so mushrikai, ina ne muke ma?
Gashi nan ashe. Suna cewa su manzanni lallai Allah ne ya zaɓe su domin annabtan nan da kuma manzanci ko? Fa qiyasukum qiyasun ma al-farik. Saboda haka ku qiyasin ku qiyasi ne wanda yake kun yi shi akan abin da ya bambanta da abin da ya kamata ku yi da shi. An gane? Abin da ba su yi kama ba kuma a yi qiyasi da su, a yi qiyasin su akan wannan da wannan ba zai yiwu ba. An gane? Li'annal bashara la yastawun. Domin 'ya'yan adam ba daidai suke ba, darajarsu ba ɗaya ba ne, jinsinsu ne ɗaya, amma a daraja kowanne da irin nashi daraja. Walaisu ala haddin sawa, ba su kasance a haddi guda ɗaya ba. A ce ɗan adam ɗan adam ne kawai, ba wanda ya fi wani daraja, ba zai yiwu ba. Minhumul mu'min wa minhumul kafir. Daga ci akwai mumini, akwai kafiri. Shi ma kafiri sunan shi me? Ba ɗan adam ba ne? Amma aka ce a nuna wani kafiri a ce yayi daidai da kai ka yadda. To amma shi ɗan adam ne kaman ka ko? Ko a ambaci Fir'auna a ce da kai da Fir'auna duk ɗaya ne, mutum zai ji daɗi? Ashe ya nuna da bambanci tsakanin 'ya'yan adam kenan. An fahimci wannan? Wa minhumur rusul, daga cikinsu akwai manzanni, wal ulama'u was salihun, daga ciki akwai malumma, akwai kuma salihan bayi. Ba za a haɗa fasiki da salihi ba, zai yiwu? Haka ba za a haɗa jahili da malami ba, ko zai yiwu? Haka ba zai. To kenan waɗanda suke manzanni za a haɗa su da kuma mabiya? Ai ba zai yiwu ba. Kaman basarake ya ba ka haɗa shi da mai talakan shi ba, ko a rayuwar duniya, haka ne? An fahimci wannan? To a addini waɗannan darajojin kowanne da irin nashi. An fahimta? Akwai wanda imaninka da kuma kiyaye dokan Ubangiji da iliminka na addini da aiki da shi zai kai ka. Akwai kuma abin da sai dai Allah ya ga dama ya zaɓe ka. Kuma akwai wanda zai ta ɗaga hannu ya ta addu'a, ya Allah ka zaɓe ni da annabta, ya Allah ka sa in zama annabi, ya Allah ka. An gane? Kun ga, kun taɓa ji wanda ya yi haka? To ya an rufe manzancin ko ba a rufe ba? To amma akwai waɗanda indirect suna so su buɗe abin, sai su dinga cewa akwai wasu darajoji da in mutum ya kai zai dinga karɓan saƙo daga wurin Ubangiji kawai kai tsaye. To ya meye bambancin shi da annabi? Kaga ba bambanci kenan. Amma kuma in Allah bai nufe ka da shiriya ba, ba za ka iya gane irin waɗannan ɓatan ba. Wannan ɓata-ɓacen da suka yi yawa irin wannan, in ba kana zuwa majalisin ilimi ana wayar ma da kai ba, kuma baka riƙi karatu da kyau ba, to sai ka ga ƙwaƙwalwanka ta yadda da wannan abubuwan. Wa minhumul juhal, daga cikin 'yan adam kuma akwai jahilai, wal kuffar, akwai kafirai, wal fusaq, akwai fasikai, duk sunan su me? 'Yan adam. Ashe kalmar ɗan adam suna ta tara, amma akwai bambanci. Fal basharu yatafawatun, saboda haka ɗan adam, jinsin ɗan adam suna da fifiko tsakaninsu, ana samun bambanci. Fa hunaka fariqun, saboda haka akwai abin da ke rarraba tsakaninsu. Imani na raba tsakani, haka ne? Da mai imani da mara imani akwai bambanci. Wal qiyasu ma al fariq yakunu batilan, qiyasi akan abin da yake akwai bambanci da shi da asalin, to wannan abu ne wanda yake zama bata. Li'anna hadha min qawadihi al qiyas inda al usuliyin, wannan yana da cikin abin da ke sukan qiyasi, ake sukan shi a ce ɓatacce ne a wurin malaman usulul fiqh. An gane ko? Saboda haka za mu tsaya a nan, ina ga in Allah ya kai mu sati mai zuwa sai mu ɗaura abin da muka faɗi daidai, Allah ya datar da mu, kurakuran da muka yi Allah ka yafe mana. Wa subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Na'am, in Allah ya kai mu ranan Lahadi za mu ci gaba da wannan karatun, saboda wanda yake gabatar da karatu ran Lahadi ya yi tafiya. Za mu yi amfani da daman, kun ga littafin yana da yawa, sai mu ɗan ƙara karatu a ranar Lahadi har Allah ya ƙaddara dawowan shi. An fahimci wannan? Saboda haka mun sanar ne saboda waɗanda suke halatta ƙila za su so su ƙara zuwa ranar Lahadi ɗin. Allah ya datar da mu.